بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد الصادق الأمين، وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته الغر الميامين ومن سار على نهجهم إلى يوم الدين. Bayaka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da ƙara haɗuwa a wannan aji na Rumfar Afirka, rumfar ilimi a Afirka, da muke gabatar da darasi akan tarbiyyar Islamiyya. A wancan darasi da muka zauna, mun fara magana akan juriya da haƙuri, wanda kuma a yau muke so mu ɗora kan abin da muka fara, wanda zai zamanto mu san me hukuncin haƙuri a Musulunci. Kamar yadda malamai suka yi bayani cewa hukuncin haƙuri wajibi ne. As-sabru, haƙuri da juriya akan al'amura, wato kashe-kashen haƙuri gaba ɗaya da za a ambata, wannan wajibi ne, kuma ijma'i ne na malamai. Babu wani malami da zai zo ya ce misali haƙuri ba wajibi ne. Manufa in ka ɗauka a dunkule, amma akan me za ka yi haƙuri, akan me ba ka yi haƙuri ba, to akan wannan kuma tafsiri ne, wato rarrabiya ne. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce wasta'inu bis sabri, ku nemi agaji, ku nemi taimako da yin haƙuri, was salati, da yin sallah. Ubangiji subhanahu wata'ala ya faɗa mana isbiru, ku yi haƙuri, wa sabiru, ku jure. Ubangiji subhanahu wata'ala ya faɗa mana wata ayar wasbir, ya faɗa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wasbir, kai haƙuri, ka jure, wa ma sabruka illa billah. Wato haƙurinka da juriyarka da za ka yi ba wani kake ba, Allah subhanahu wata'ala kake. Saboda haka akwai ayoyi da yawa wanda suke nuna mana cewa haƙuri wajibi ne. Kuma wannan haƙuri ya zo mana a cikin Alkur'ani ta siga daban-daban, manufa ba ta siga ɗaya yi ko kar ka yi ba. Wani lokaci sigar Ubangiji subhanahu wata'ala zai maka bayani ne ya yabi masu haƙuri. Ubangiji subhanahu wata'ala lokacin da ya maka bayani was-sabirina fil ba'sa'i wad dharra'i wa hinal ba's ulaika alladhina sadaqu wa ulaika humul muttaqun. Ubangiji kaga a nan yabo ne wanda suka yi juriya a lokacin tsanani ko lokacin jin daɗi ko wani abu makamancin haka, to wannan su ne hakika da gaske suke, waɗannan su ne masu takawa. Kaga wannan yabo ne. Wani lokaci kuma Ubangiji subhanahu wata'ala zai zo ya bayyana maka cewa yana ƙaunar masu haƙuri, wallahu yuhibbus sabirin, Allah yana son masu haƙuri. Wani lokaci kuma Allah zai ce yana tare da masu haƙuri, wallahu ma'as sabirin, Allah subhanahu wata'ala yana tare da masu haƙuri. Wani lokaci kuma zai wajabta wa kansa cewa zai ba su sakamako, wala najziyanna alladhina sabaru. Allah Ubangiji subhanahu wataala ya ce wallahi tabbas, lam na rantsuwa ga nun na karfafawa. Ubangiji ce wala najziyanna alladhina sabaru bi ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun, da fiye da abin da suka zamanto suna aiwatarwa. Saboda kaga haƙuri abu, wannan abu na uku mun fa Ubangiji ya wajabta zai ba su lada, kuma wannan ladan ga wani lokaci ba shi da iyaka. Inna ma yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisab, ba tare da iyaka ba. Ubangiji subhanahu wata'ala a wata sigar sai ga ya zo da ma'anar haƙuri cewa in dai kana son ka ci nasara, Ubangiji ya baka nasara, sai ya kawo maka agaji, to sai ka yi haƙuri. Shi yasa a cikin Suratu Ali Imran Ubangiji subhanahu wata'ala yake cewa bala in tasbiru wa tattaqu. Ba haka al'amarin yake ba, ba za a ci nasara akan ku ba, za a yi galaba akan ku ba. Yanda al'amarin yake, in tasbiru, matuƙar za ku jure ku yi haƙuri, wa tattaqu, ku yi takawa, to Ubangiji subhanahu wata'ala zai turo muku mala'iku wanda za su kawo muku agaji, su kawo muku gudunmawa. Wani lokaci Ubangiji subhanahu wata'ala zai bayanin cewa idan kai haƙuri ka jure, to a lokacin za ka samu abin da kake so a wajen Allah. Wal mala'ikatu yadkhuluna alaihim min kulli bab, mala'iku za su yi ta shigo musu ta kowace ƙofa, kowace kafa shigowa suke. Salamun alaikum, suna yi musu sallama, suna cewa aminci ya tabbata a gare ku, bi ma sabartum, saboda haƙurinku. Saboda kaga kenan haƙuri wato wani abu ne da mala'iku ma za su zamanto ta ko'ina su shigo maka. Kuma babu wanda zai amfana da labari da ake bashi, da ayoyi da yake gani, da isharori da Ubangiji yake bugawa, sai wanda suka zamanto suna da haƙuri. Ubangiji subhanahu wata'ala ya faɗa wa laqad arsalna Musa bi ayatina an akhrij qaumaka min adh-dhulumati ila an-nuri wa bashshirhum wa dhakkirhum bi ayyamillah, wa dhakkirhum bi ayyamillah inna fi dhalika. Ka tunatar da su, ya ce Annabi Musa ka tuna musu abin da ya faru na ayoyi na tsarin Allah, na sunanullahi wanda suka zamanto sun gabata. Amma wannan fa ba zai amfani ga kowa ba. Ubangiji subhanahu wataala ya ce inna fi dhalika laayatin Likulli sabbarin shakur, sai ga wanda yake mai juriyar gaske, wanda yake mai yawan godewa Allah subhanahu wata'ala. Wannan haƙuri kuma shine zai kai ka daraja da matsayi, ya zamanto ka zamanto shugaba a addini. Ubangiji subhanahu wata'ala ya faɗa waje alnahum a'immatan yahduna bi amrina lamma sabaru wa kanu bi ayatina yuqinun. Shi yasa Imam Ahmad yake cewa bis sabri wal yaqin tunalu al imamatu fid din. Da waɗannan abubuwan guda biyu zaka zamanto kai jagora ne, shugaba ne, kuma zaka samu ɗaukaka da matsayi a cikin addini. Manufa idan kai haƙuri, idan kuma ka jure. Wannan game da misali abubuwa sigar da zaka ga Allah yana kawo wato haƙuri kenan a cikin Alkur'ani. To a nan kuma ya kamata mutum ya tambaya, to me daraja, matsayi, mataki na haƙuri idan mutum ya zamanto mutum ya yi haƙuri? Kamar yadda malamai suke faɗa, in akwai gangar jiki to haƙuri shine kan mutum. Saboda haka babu imani ga wanda ba shi da haƙuri. La imani liman la sabra lahu. Ba zai yi ba, ba su haɗuwa. Ka ce mutum yana da imani amma kuma ba shi da haƙuri, ba zai yi ba. Saboda in ka duba kashe-kashen haƙuri, duk abin da Allah zai sa ka kai ko ya sa ka ka hannu ko ya jarrabe ka da shi a rayuwar duniya, in ba ka yi haƙuri ba za ka ga cewa ka bar wannan addinin. Saboda haka babu imani ga wanda ba shi da haƙuri. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗa, ya ce yana mamakin al'amarin mumini, ajaban li amril mu'min inna amrahu kullahu lahu khair. Dukkan al'amarin mumini gare shi wannan alkhairi ne. In abin jin daɗi ya same shi, sarra shakar, sai gode wa Allah, kana khairan lahu, sai zame mar alkhairi. Wa in asabatuhu darra'a sabar, idan abin da baya so ne ya same shi sai ya jure ya haƙuri, sai ya zame masa alkhairi. Babu kuma wanda zai samu wannan, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, sai mumini. Shi yasa da wata mata ta zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tana fama da farfadiya, wato kamar wato shi da nuna buge ta, ta faɗi ta yi ta buge-buge da kyar, sannan kuma ta zo ta wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta ce, ya Rasulullahi, ga farfadiya na buge ni kuma har in faɗi, ga abin da yake sa mana, ka roƙa min wannan abin mana, wannan cutar Allah ya raba ni da ita. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, zan baki zabi ɗayan biyu, in kin yarda in yi miki addu'a Allah ya ɗauke miki, in kuma kin jure, kin yi haƙuri, kin jure akan wannan jarraba ce Allah ya baki, na yi miki lamunin aljanna. Sai nake cewa na haƙura, a yi min lamunin aljanna, amma ka yi min addu'a abu guda ɗaya, idan farfadiya ta same ni in daina zama tsirara. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi mata addu'a. Saboda kaga wannan shine yake nuna maka kenan wato daraja da kuma matsayi kan cewa haƙuri wani abu ne da zai kai mutum cikin aljanna cikin sauƙi. To idan misali mun fahimci wannan, to haƙuri nau'i ne daban-daban har nau'i uku kamar yadda malamai suka faɗa. Akwai haƙuri juriya da za ka yi akan yi wa Allah biyayya, ka yi haƙuri akan yawan zikiri, ka yi haƙuri a yawan yi wa Allah biyayya, ka yi haƙuri zuwa kiran mutane su zo su karɓi wannan addinin duk da wato tsangwama da za ka iya fuskanta. Ka yi haƙuri ka jure cewa ba za ka bar wannan addinin ba duk da wato jefar maka da magana da ake yi. Ka yi haƙuri wajen yin jihadi don ɗaukaka wannan kalmar Allah. Ka yi haƙuri wajen neman ilimi da shirya don ka tabbata a cikin wannan addinin. Kaga wannan aiki ne kake yi. To kuma wannan Ubangiji subhanahu wataala ya faɗa, ya ayyuhal ladina amanu la tulhikum amwalukum, dukiyoyinku da ƴaƴayenku kada su shagaltar da ku daga ambatan Allah. Ubangiji subhanahu wataala ya ce fa'budhu wastabir li ibadati, ka bautawa Allah kuma ka jure a wajen bautawa Allah subhanahu wataala. Sannan kaga Ubangiji da ya gaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa'mur ahlaka bis salati wastabir alaiha, ka umarci iyalanka zamanto su lizimci sallah, kuma kai ma ka jure akan yin wannan sallah. Saboda haka akwai juriya, duk abin da Allah ya ce yi to sai ka danni zuciyarka, ka sa zuciyarka ta jure har ta saba, har ya zamanto in an ce ta bari ma ba za ta iya bari ba. Wannan kenan kaso na farko, haƙuri akan yi wa Allah biyayya. Sai kaso na biyu shine haƙuri akan Allah ya ce kar ka yi abu kaza, ba za ka yi wannan abun ba. Sabo, kana kallon abu kana sha'awarsa, wataƙila wani yana sha'awar ya sha giya, wani yana sha'awar ya je aikata zina, ya ga wata wadda ta ba shi sha'awa amma ba matarsa ba ce, misali haramun ce a gare shi. A'a, ga kuɗi na wani yana kallo kuma yana cikin buƙatar wannan kuɗin. Jurewa kan cewa mutum ba zai faɗa cikin sabo ba, wannan shine nau'i na biyu na haƙuri. Kuma Ubangiji subhanahu wata'ala kaga da yake ba mu labarin Annabi Yusuf. Annabi Yusuf wato baƙo ne shi a ƙasar Misra, ba wanda ya san iyayensa, la babansa la iyayensa, balle a ce in yayi abun kunya wannan abun kunya zai bi danginsa. Na ɗaya kenan. Annabi Yusuf saurayi ne maji ƙarfi. Annabi Yusuf a gidan manya yake aiki, manufa gidan saraki, yana aiki a gidan saraki. Annabi Yusuf matar da Take sha'awarsa, take son ya lalata da ita, wato mai matsayi ce, ita ce babba, ita ce mata, ita ce kamar ka iya cewa gaba ɗayan gidan kowa a ƙarƙashin ta yake. Sannan kuma shi ita kuma ga ta nan kyakkyawa ce, ba wai mummuna ba ce a ce ta kwarkwashe ba za ta iya yin komai. A'a, ga ta kyakkyawa, ga ta ita ce matar gidan, kuma ta yi ƙoƙari ta samar da wajen da ba wanda zai kama Annabi Yusuf. An rufe ƙofofi, ba kowa a cikin gidan. Ba Annabi Yusuf ne ya neme ta ba, ita ta neme shi. Amma Annabi Yusuf yake cewa a'a, innahu rabbi ahsana mathwaya. Ya jure, ya haƙura, wannan sai jamar ɗaukaka da matsayi, saboda Ubangiji subhanahu wata'ala baya tozarta aikin waɗanda suka zamanto sun kyautata aiki. Shi yasa cikin hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mana, ya ce cikin mutane guda bakwai da Ubangiji subhanahu wata'ala zai sasa cikin inuwar al'arshi, akwai mutumin da mace kyakkyawa mai matsayi ta kira shi ya lalata da ita, ta ce, ya ce mata ina jin tsoron Allah. Haka ita ma mace da a ce wani namiji wanda yake da matsayi da watakila da kuɗi da komai ya jata, ta ce ana jin tsoron Allah, ba zan yi wannan abun ba, tana cikin wanda inuwar al'arshi za ta zamanto tana cikin inuwar al'arshi. Saboda haka wannan kaso na biyu kenan, ka jure kar ka saba wa Allah. Abu na uku shine haƙuri akan ƙaddarar Allah. Wato Allah ya ƙaddara wa mutum, wataƙila Allah ya halicce shi a waje kaza, a ko ya halicce shi da wani nau'i na yanayin halitta kaza wanda mutane suke mar dariya misali akai, ko kuma Allah ya ƙaddara cewa a bai bashi wadata ba yanda zai zamanto yana kallo kowa na iya yi, amma 'ya'yansa da waye ba zai iya yi musu ba. To wannan yawanci mutum ko ya ma ƙi yin haƙurin ba zai iya warware waɗannan abubuwan ba. Shi yasa Hassan al-Basri, Allah ya marhama, yake cewa mun gode wa Allah da ya sa ladan mu a cikin ibadar da ko da mun ƙi mun ce ba za mu yi ba ma bayan da za mu yi. Allah ya halicci mutum da ido ɗaya, ya zai in bai haƙura ba? Allah ya halicci mutum watakila ba shi da hanci, hancinsa watakila wani iri wanda kowa ya gani yana dariya, in bai haƙura ba ya zai? Ko kuma Allah ya halicci mutum watakila waɗancan fararen mutane ne, waɗannan kuma ko baƙaƙe ne misali, sai mutum ya ce kai ni baƙin nan ya dame, me yasa Allah ya haka? In mutum ya yi ma ba zai canza ba. Saboda haka abu ne da Allah ya kaddara wa mutum, sawan a rayuwarsa ce ta abin da yake samu na yau da gobe, ko kuma na halittar jikinsa, ko na 'ya'yansa, Allah bai bashi 'ya'ya ba, ko kuma 'ya'ya mata kaɗai ya bashi, ko 'ya'ya maza kaɗai ya bashi, ko kuma bai bashi mace wadda take, duk waɗannan abubuwan misali abubuwa ne da mutum zai haƙuri a kai. To wannan nau'i ne na haƙuri. Idan kuma wannan ya samu mutum, su ne mutane suke cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Idan abin yanzu ya zo sai ka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Nana Ummu Salama, Allah ya ƙara yadda a gare ta, lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan wata musiba da za ta samu mutum mumini, ya zamanto ya faɗi abin da Allah ya ce ai manufa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ya ce Allahumma ajirni fi musibati, Allah ka zamanto ka ban lada cikin wannan musibar da ka jarrabe, wa akhlif li khairan minha, ka kuma wato musanya min da abin da ya fi alkhairi da wannan. To alkawarin Allah ne, Allah sai ya musanya wa mutum. Nana Ummu Salama ta ji wannan, take ci bayan mijinta ya mutu shi Abu Salama, ta ce to manzo Allah dai ya faɗa, amma ni wa Allah zai ban a cikin duk waɗannan sahabban wanda ya kai kima, daraja, matsayi, wato asali na Abu Salama? Amma ta faɗa abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a faɗa, sai Allah ya musanya mata da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. To wannan shine abin da mutum ya kamata ya sani. In dai a irin wannan kaddara ce, mutum ya faɗa abin da Allah ya ce a faɗa, ya yi addu'a, sai Allah subhanahu wata'ala ya musanya war. In ya ƙi faɗin abin da Allah ya ce a faɗa, ya ƙi yin addu'a, shi zai zamanto cikin wahala. Saboda haka wannan darasi ne muhimmi a gare mu, bayan Allah mu kula da wannan. Daga cikin abubuwa mu kula akwai abu guda ɗaya, wato shine haƙuri. Mutum yana yi ne lokacin bugun farko. Manufa da abin ya faru mutum ya haƙura, kar mutum ya yi ta biye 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 biye, daga ƙarshe ya ga abin nan ba zai yi ba. Kamar misali an yi mutum mutuwa yau, sai ce kai barin bari in ga ko bayan kwana 3 wannan wanda ya mutu din zai dawo, ko kuma za abin bayan kwana 3 ya zo, ya ƙara kwana 7 misali, abin bai dawo, ya ƙara ce barin kai 40 bai zo ba, ya ce barin da ya kai shekara 1, mutum ya ce to na haƙura. To wannan haƙurin ba lada a ciki. Wanda ko dalili akan wannan shine hadisin Anas, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo wuce ta wata makabarta, sai ga wata mata tana ta rusa kuka a wata wani kabari, tana ta rusa kuka. Sai manzo Allah ya ce mata, ya ke baiwar Allah, ki yi haƙuri, ki nemi ladanki a wajen Allah. To ita bata ga wanda yake mata magana ba hakikatan. Sai ki sha tafi ka ban wuri nan, dan Allah, dan kai ba kai ka fada ka rasa irin wannan ba ne. Ta kuma ɗanta ne ko kuma wani makusancinta ya mutu, ɗanta. Bayan ta tafi gida, sahabbai suka ce ke kin san ko wanda yake miki magana? Ta ce waye? Suka ta ce waye?
Suka ce manzon Allah ne fa ya faɗa. Sai hankalin ta ya tashi, nan da nan ta ruga a guji ta je gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ta ya Rasulullahi, wallahi ban san kai ba ne, saboda haka tunda ka faɗa haka na haƙura. Sai ce ina, ai ba ki samu wannan ladan haƙurin ba. Inna masabru inda sadmatil ula. Haƙurin ladan haƙuri ana samu ne yayin bugu na farko. Manufa da mutum ya ji bugu na farko na haƙurin, to sai ya zamanto mutum ya samu. To wannan ya kamata mutum ya kula don ya san yaushe zai samu lada a cikin waɗannan abubuwan. Kar mutum ya zo bai haƙura ba, ga kuma abin bai dawo ba, ga kuma babu lada a cikin waɗannan abubuwan. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wato idan muka duba a cikin ayoyi da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sun yi mana bayanin cewa to ribar azumi, ai haƙuri da juriya, riba na haƙuri. Idan mutum ya haƙuri, me zai ribata? Abu na farko, ka ɗauke waɗancan da sigar da zai zo, Ubangiji zai so mutum, Ubangiji zai yi mutum kyauta. To sannan akwai siga guda ɗaya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah bai taɓa yi wa bawa kyauta mafi girma kamar ya bashi haƙuri ba da juriya, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Saboda haka mutum ya kamata ya zamanto yi ƙoƙarin ya samu wannan kyautar daga ciki, kamar yadda mutane suke rububi da turere ne don samu waɗannan abubuwa, kai ma ya zamanto ka shiga cikin wannan. Abu na biyu, haƙuri. Idan mutum Allah ya azurta shi da haƙuri, to Allah ya azurta shi da haske. Kwatankwacin haka, misali kamar mutum ne, in ran mutum ya ɓaci, suka ce kamar tafasasshen ruwa ne. Yanzu ka zo tafasasshen ruwa ka ce kana son ka ga fuskar ka a cikin tafasasshen ruwa, ba ka iya gani ba. Amma in ruwa gare gare ka kwantar, ga kuma haske yana hasko maka daga nan, sai ka ga fuskar kama a cikin ruwa. To shi yasa aka ce as-sabru diya'un, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Shi yasa Ubangiji subhanahu wataala ya bayyana mana wato al'ummu da suka gabata suka yi haƙuri, sai ga cewa sun samu irin waɗannan wato nasarar. Daga cikin abin da mutum zai samu na alfanu daga cikin azumi, daga cikin haƙuri da juriya, shine mutum zai samu rabauta, alfalah, sannan zai samu nasara a cikin abin da ya Ubangiji subhanahu wataala ya ce ayyuhal ladina amanu sabiru wa sabiru wa rabitu wattaqullah la'allakum tuflihun. In kuna son rabauta, to ku yi as-sabru, ku yi haƙuri, ku jure, ku yi ribadu, manufa ku zauna jiran dako kar wani abu ya zai cutar da ku. To waɗannan kuka yi shine za ku zamanto kun zamanto cikin rabautattu. Ubangiji subhanahu wataala ma kaga a can baya ya ce mana ku nemi taimako, ista'inu. Wanda ya nemi taimakon Allah kuma, Allah subhanahu wataala zai taimake shi. Yasa manzo Allah ya ce wa annan nasra ma'as sabr. Tare da haƙuri ne kadai ake samun nasara. Manufa nasara na zuwa ne kawai bayan an yi haƙuri. Daga cikin abubuwan shine Ubangiji zai kaunaci mutum. Ubangiji subhanahu wataala ya ce wallahu yuhibbu sabirin. Wanda kaga wannan Allah ya zama yana ƙaunar ka, yana son ka, ba ƙaramin al'amari ba ne a rayuwarka. Saboda haka ya kamata mutum ya zama to ya dage akan wannan idan ya shiga ciki. Allah zai gafarta wa mutum sannan ya ninninka mar lada. Inna ma yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi, ba hisabi, ba ƙididdigewa. Ranar alkiyama sai ko iya abin da mutum ya gani inda yana da juriya. Sannan kuma Allah zai ba mutum aljanna. Ubangiji subhanahu wataala ya faɗa salamun alaikum bima sabartum fa ni'ma uqbad dar. Aminci, mala'iku za su shigo suna cewa aminci ya tabbata a gare ku saboda hakurin da kuka yi, madalla da wannan makoma da kuka samu, gidan makoma da kuka samu. Saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi yasa idan ya wuce wato Yasir da Ammar da Sumayya ya ce sabran ala Yasir fa inna maw'idakum aljanna. Ku yi jure, ku yi haƙuri. Mau'idakum, wajen haduwar mu, wajen alkawarin haduwar mu da mu da ku, aljanna, aljanna ce. Saboda haka kaga kenan akwai aljanna. Wani lokaci ma ba sai ya kai ga misali waɗansu abubuwan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya ɗauke wa mutum ganin sa, kamar yanzu yanda ake fama wani lokaci glaucoma, mutum bai sani ba, kwatsam sai ga idan sa ya daina gani, ko kuma wani abin ya faɗo mar ya zuba mar idan sa ya daina, sai ya haƙura. To Ubangiji subhanahu wataala ya ce babu makwafin abin da zan bashi sai aljanna. Saboda haka ya kamata mutum ya zamanto ya kula da waɗannan a cikin lamarinsa. To idan muka ƙare darasin haƙuri, wato akwai abu muhimmi wanda zai biyo baya a cikin darasin da za mu biyo. Wannan kuma abin shine tawakkali. Yana da muhimmanci mu san wato tawakkali yana ɗaya daga cikin dalilan da mutum zai samu wato annaja, ya zamanto mutum ya yi nasara cikin al'amuransa. Kuma al'amari ne da Ubangiji subhanahu wataala yake son sa. Ko mu sani kan cewa wato mataki ne na ƙololuwa daga cikin matakan tauhidi. In kaga mutum da yana da tawakkali ga Allah subhanahu wataala, to wannan ya taka wani ƙadami babba daga cikin wato manya-manyan ƙadami. Shi yasa ma a cikin wato abin da aka ce mu rinka maimaitawa kullum, sai aka ce iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Iyyaka na'budu, kai kaɗai muke bautawa, wa iyyaka nasta'in, kai kaɗai muke neman taimakon. Saboda haka in ba taimakon Allah musamman, to wannan shine babin tawakkali, wato ƙarshen tawakkali shine ka ce da Allah kaɗai ka dogara. Kuma shi tawakkali, kamar yadda yake a cikin Larabci, shine mutum ya lamunci cewa zai tashi wannan aikin, ya tashi ya wakka manufa, ka tashi ka yi aiki amma ka miƙa al'amarin ga Allah, sakamako na Allah ne subhanahu wata'ala. Ba a cewa mutum misali kawai ni na dogara da wani alhalin ban tashi na yi ba. Manufa bayan ka tashi ka aikata abu sai ya zamanto ka yi. Shi yasa ɗaya daga cikin malamai, Azzabidi, yake faɗa, ya ce tawakkul, aka ce maka tawakkul bima inda Allah huwa thiqatu bima inda Allah, ka aminta ka ji cewa abin da yake wajen Allah shine daidai. Wal ya'su mimma fi aidin nas, ga cewa duk abin da yake hannun mutane ɗazu ne, wani ba za su yi zamanto za su iya rasa shi, ba za su iya baka shi ba. Ya zama manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya gama wannan babin tawakkalin, yaro ƙarami manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya goyo shi, ce ya gulamu, ya kai dan ƙaramin yaron nan, ka kiyaye Allah sai ya kiyaye ka, ka kiyaye Allah sai ka tadda Allah a gaba gare ka. Idan za ka nemi taimako, nemi taimakon Allah. Saboda haka yana nuna maka cewa in za ka nemi taimakon Allah, kana nuna babu wanda zai iya yi maka haka ne. Shi yasa ya game mar ya ce da duk duniya za ta taru don ta amfanar da kai wani abu wanda Allah bai rubuta maka ba, ba wanda zai iya baka. Da duk duniya za ta taru don su cutar da kai akan wani abu wanda Allah bai rubuta wannan abu ba, ba za su iya ba. Wannan shine babin tawakkali, babin tawakkali ga Allah subhanahu wata'ala a cikin waɗannan al'amura. Kuma wato idan ka duba babin tawakkali wanda Ubangiji subhanahu wata'ala ya kwadaitar da mu, za ga akwai ayoyi da yawa. Wa alallahi fatawakkalu in kuntum mu'minin. In dai har ku mu'mine ne, to ku yi tawakkali ga Allah subhanahu wata'ala. Wa alallahi falyatawakkalul mu'minun. Mu'minai ba sa tawakkali da kowa sai da Allah subhanahu wata'ala. Kuma idan ka yi tawakkalin nan, wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbu. In kana son Allah ya tsaya maka, ba wai kana neman wani ya tsaya maka a madadin Allah ya maka garanto ba. To in kana neman garanto, to Allah subhanahu wata'ala zai maka shi, kuma ka'ida ce tasa. Kuma idan shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce bayan ka gama shiri, ka tattara, ka yi ƙoƙari, ka yunkura, za ka aiwatar da abu, fa idza azamta, Ubangiji ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam fatawakkal ala Allah. Ka gama kai shirin ka, kai iya naka, to bar wa Allah ragowar, bar wa Allah ragowar. Wannan shine hakikanin tawakkali. Saboda haka idan ya zamanto kana da wannan tawakkalin, za ga cewa ka taka kadami manzili, wato mataki mai girma a cikin addini. Shi yasa Ibn al-Qayyim, Allah ya mar rahma, ya ce at-tawakkulu nisfu dini. In ka raba addini gida biyu, rabinsa tawakkali ne, rabinsa kuma wato bautar Allah ne da koma zuwa gare shi, wanda kuma shine abin da ake nufi iyyaka na'budu, wanda shine inaba, wa iyyaka nasta'in, wanda shine tawakkali. Saboda haka gini mafi ƙarfi na tauhidi, na tauhidul uluhiyya, ya kunsu a cikin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shi tawakkali da kake gani, wato sharaɗi ne na samuwar imani. Sai yasa ma Ubangiji cewa alallahi fatawakkalu in kuntum mu'min. Duk mumini, in dai har mumini ne da gaske, to yana tawakkali ga Allah. Wanda ya zamanto baya tawakkali ga Allah subhanahu wataala, ba shi da imanin, ba wa hakikanin imanin tare da shi. Saboda haka wanda ya miƙa al'amarinsa ga Allah, ya yadda da hukuncin Allah, ya zaɓi abin da Allah ya zaɓa, ya ƙyale abin da zuciyarsa ke so dan ya zamanto Allah subhanahu wata'ala haka ya so, to wannan shine hakikanin wanda ya zamanto ya yi tawakkali. Kissa wadda za mu rufe da ita, Annabi Ibrahim alaihi salam ya buga mana wato ƙololuwar tawakkali. An jefa shi cikin wuta, yana tafiya ɗin nan zai fada cikin wuta, sai ya zamanto mala'ikan duwatsu da na ruwa da zo su ce kana son mu zuba ruwa a wannan wutar ka fada? Ya ce a wajen ku bana buƙatar wani taimako, taimako in dai daga Allah ne na karɓa. Saboda haka bai karɓi taimakon komai ba. Me ya ce kuma lokacin da aka jefa shi? Hasbunallahu wa ni'mal wakil, hasbi Allahu wa ni'mal wakil. Shikenan. Shi yasa sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yake su ne kololuwa a wajen riko da abin da wato tauhidi da abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake so, yake ya dora su akai, kuma Allah yake so, sai ya zamanto ana cewa gafa mutane sun yi muku gangami, inna nasa qad jama'u lakum fakhshawhum fazadahum imanan wa qalu hasbunallahu wa ni'mal wakil. Saboda haka wannan kissoshin guda biyu sun ishi mai zamanto mu ɗau darasi sosai. Za mu tsaya wannan darasin insha Allah. Idan Allah subhanahu wata'ala ya kai mu a darasi na gaba, sai mu ɗaura mu karasa ko mu shiga babin wato ɗaya fuken tawakkalin, wanda shine arraja. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.